Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Kasuwancin Zamani. Shirin Kasuwancin Zamani shiri ne wanda yake zuwa da kafafen sada zumunta na Facebook, wato Balancy Africa. Jama'a, barkanmu da dawowa. Ranka daɗe, masu kallo za su so ka gaya musu sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Oh, masha Allah, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Bahauddin Muhammad Al-Amin. A shekaru na dai, alhamdulillah, shekara 47.
Masha Allah.
Insha Allah, an haife ni a ƙasar Sudan. Na girma, na yi a primary da secondary. A nan kuma na zo a Nigeria, insha Allah, a Kano. Na ɗan yi sauran karatu na da sauransu. Na yi a jami'a a nan BUK, na gama karatu na BUK degree, na yi masters na ɗaya na biyu duka nan insha Allah, kafin in shiga wannan abin nan da zan ce a wannan business ɗin nan.
Masha Allah.
Ko kuma dai kafin ma in gama makaranta dai na fara shiga dai wannan business. Insha Allah, muna cikin karatun dai muka fara wannan abu insha Allah.
A masu kallo za su san sunan wannan kamfani.
Wannan kamfanin sunansa dai da aka yi gani BMA.
To, me BMA take nufi? Ko wani sirri ne na wannan kamfani?
BMA yana da ɗauki da sunana actually.
Masha Allah.
Bahauddin Muhammad Al-Amin.
Masha Allah.
Kuma first name of
Wato kun shi dai wannan suna dai wani sirri ne wanda daga kai sai Ubangiji.
Wani sirri. Wallahi sunan nan in kaga yadda ma na ɗauko shi ɗin ma abun mamaki.
Masha Allah.
Domin ina tafiya kawai a hanya, kawai na ga mota tana tafiya a gabana, plate number ta yana ɗauke da BM.
Gaskiya ne.
Kasan akwai letters, akwai numbers, kuma akwai letter. To ina tunanin lokacin ya zan ƙirƙiri kamfani da sauransu.
Da sunan.
To ina tafiya kawai mota a gabana, kawai sai na ga BM nambobi haka, sai na ga, ah, to ai wannan BM, sai na ƙara mata A kawai, na ce to ai za a yi BMA.
To, yaya aka yi ka ɗauki sha'awa na cewa bari ka fara wannan business ɗin?
To, yadda na gaya maka farko, tun ina karatu ne, ka san muna karatu muna irin wannan aikin tare da wasu kamfanoni wanda muka fara da su. To ainihin gaskiya na fara da nan Ibrahim Taiwo Road, kamfanin Golden Season, da shi muka fara sana'ar.
Masha Allah.
Fara kuma na fara karatu na da shi, na fara kuma ina sana'a, ina taimakawa kaina.
Masha
A ciki wannan ana tafiya, ana tafiya, muka da abokanan aikinmu muka dan fara kuma yi ƙirƙiri namu again as a group. Kamar mu haka mu uku muka fara shi ma tafiya da aikin, muna tafiya, muna tafiya dai, along the way na ce to why not ni ma Yes, in ɗan ƙirƙire nawa, in ɗan zama independent, amma dai ba wai an rabu ko wani abu ba dai, kawai dai a ɗan ƙara faɗaɗa abun dai.
dama. Masha
a ɗan yi shi ma, kasan kowa yana buƙatar ya ɗan zama dai yana da nasa abun.
To kamar how long ka ɗauka a daga fara business ɗinka zuwa wannan lokaci?
Ainihin fara business ɗin traveling agency, gaskiya ya faru a tun 2002 zan ce muka fara.
Masha Allah. It was so long.
Yes, as a ina yaro.
Kana student.
Yawa, ina ƙarƙashin dai wani muna ɗan aiki. A lokacin da ake yin visa ma, ina ga ba a fara aikin computers haka, aikin digital da sauransu. Da normal ake rubuta takardu dai a tura through fax, a tura Saudiya a karɓa visa, a je a kai gidan visa a buga da sauransu. To lokacin da aka shigar da wannan system ɗin nan, to aka ɗan fara buƙatar masu iya computer da sauransu, har ma muka je ƙasar Saudiya muka ɗan koya, muka dawo muka ci gaba da abun nan.
Masha Allah.
Eh, sai abun da ya Ya ɗan daɗe gaskiya.
Abun da ya ɗan daɗe.
To muke ɗan abun nan har muka zo a wannan, along the way dai ana tafiya, ana tafiya dai. So shekaru dai na ɗan ja muka ce to ya Yes, har muka zo wannan gaɓar yanzu da muke.
Har aka kai dai yanzu dai. gaɓar da ake ciki. To masha Allah, Menene mission ɗinka da vision ɗinka na wannan kamfani?
Insha Allah. Gaskiya muna ƙoƙarin mu samu mu yi service, good service for our customers. Ya zama cewa customer mu su ji daɗi a walwalarsu da kuma farin cikinsu shine farin cikin mu.
Masha Allah. Masha Allah.
To duk customer da ya kawo maka, da ya zo ma gida, ya zo maka kai masa aiki, to gaskiya yana so ya ji daɗi. Kuma mu fatan mu kenan hakan, ko mu buƙatar mu Ya zama cewar he's happy, ya ji daɗi abin da aka yi masa, kuma ya ji daɗi saboda gaba za mu ce.
Wani irin success ka samu game da wannan kasuwanci da ka fara, ma'ana wannan traveling agency?
Wallahi to, alhamdulillah, mun samu wannan abun tunda dai farko mun fara da kaɗan kaɗan, mun fara in group, muna ɗan kai mutane, muna ɗan karɓan aiki irin ƙananan ai fasfuna kaɗan kaɗan mu kai nan a yi mana, har muka zo mu ma ana kawo mana muna yi din, har muka samu partners a Saudiya direct da wasu muke ba ana yi, kuma mu muka zama mu kanmu muna da direct contact da su kasashen da ake dan zuwa da sauransu, da muna kai mutane.
Ƙananu, ƙananu dai. Masha
Da muna kai a ba mutum 10 ko 20, yanzu kuma muna kai ɗarurruka, a ce 100, 200, 500, har 1,000.
Masha Allah.
To ka tashi jirgi ma guda. So irin wannan abun, duk wannan dai mutum da zai gode wa Allah da abun da ya samu. Sannan kuma muna kai har ba yara, muna dan samu musu admission a ƙasashen waje. Da duk wannan abun bamu da shi. To along the way muna ta aiki, muna ta dan samu ƙarin ilimi da kuma bukatun mutane da kuma zamanin, muna tafiye da zamanin ma duniyar ta, duk irin su a ɗau yara a kai su karatu ƙasashen waje.
Karatu, Makarantu ƙasashen waje.
Makarantu duk mun ɗan kai irin su ƙasashen waje ba. Sannan ma akwai irin shi ƙasar Saudiya tana karɓar, tana ɗaukan yara ƙanana su ma na a ɗan koya musu Qur'ani.
Is this based on scholarship Ne ko kuwa?
Scholarship, eh. Kamar san Yawwa, irin a lokacin hutun su haka, ko wata ɗaya, wata 2, a je a ɗan yi tahfiz, irin ana a Madina.
Masha Allah. A Madina.
Eh, to duk wannan abu in mutum ya tashi tsaye yana irin communicating da mutane da tun mutum yana so dai ci gaba, ko ci gaban kamfaninsa ko ci gaban abun nan ɗinsa. Sannan ma'aikatanmu again su ma, da mutum ba shi da irin kawai kamar mu biyu ko uku, yanzu to masha Allah kamfani da yana akalla dai wanda suke aiki a kan kamfani, Akalla staff din sun kai wajen 12.
Aiki a ƙarƙashin kamfani. Alhamdulillah.
To kowa da ɓangarensa. To duk wannan abun da ai bamu da shi. To yanzu along the way ana dan samu, ana dan yi.
Masu kallo, kun ji dai da CEO ya dan koro bayani tiryan tiryan, ɗaya bayan ɗaya. To lalle fa wannan ba karamin kamfani bane, domin da ana ce daga staff mutum ɗaya har zuwa mutane 10 a cikin wannan kamfani suna ta aiki, kowanne kuma yana da ɓangaren sa. A wannan industry ta traveling agency, me kai observing between 5 years to 10 years?
Alal haƙiƙa akwai canji kam da yawa 5 years zuwa yanzu in term of yanayin visa, yanayin yadda ake ba da. Ina ga za mu iya mu ce, ban san corona lokacin ya shiga ne, ni dai ba zan ce 5 years ma, tun dai corona.
Tun 2020 kenan.
2020.
Lokacin da aka yi corona.
Yes. Yes, along the way. Amma dai bayan corona in ya dawo, sai aka fara ganin ma gaba ɗaya ita duniyar ma gaba ɗaya ta canja.
Ta dama Ta da abin hannu dai.
Yawa. To musamman industry na travel agencies a duniya gaba ɗaya Ya fara canjawa tun zamanin corona.
Masha Allah. Ya canja.
To aka fara kawo abubuwa daban-daban, tsare-tsare daban-daban, canje-canje dai ga sunan. Ya ko hatta yanayin tafiyar ma ta, ko yanayin aikin, yadda ake yin aikin ma gaba ɗaya ya zo ya canja da system ɗin yadda aka haɗa Saudi, ta ƙasar Saudiya ta zo ta haɗa wannan system ɗin gaba ɗaya a waje ɗaya.
An yi accumulating din shi zuwa guri guda.
dunkule, Yes.
Wato kun duk wanda dai zai amfani da shi dole akan single app zai zama.
Da companies companies suke yi aiki. Kowane kamfani yana da server ɗinsa daban, ko yana da network ɗinsa daban, ko yana da yes, akwai wasu da yawa kala kala, kamar akwai ana Babul Umra ko Wetu Umra ko waye. To gaba ɗaya yanzu ƙasar Saudiya ta zo ta haɗa abun, ta mai da shi gaba ɗaya wani abu sunan shi Nusuk.
Nusuk.
To Nusuk, Nusuk kuma a Larabci yana kamar manasik. Manasik shine farillolin da ake manasik, irin process ɗin da ake ibadar shine manasik. To ita ƙasar ta kawo Nusuk, ta sa Nusuk gaba ɗaya ya zama ƙarƙashin wannan abun. To yake mutane suke ɗan samun wahala a yadda yake ake yin aikin, yadda ake shigar da ayyuka, yadda ake ɗan samu. To again aka samu kuma problem ɗin irin ƙarancin wahalar visa. Ba irin da ba.
Wahalar visa.
Da ka zo a yi aiki da yawa, yanzu kuma aikin ya ɗan ya ɗan caɓe.
Ya ɗan caɓe guri guda.
To an shi ma Ba za mu ce duk duniya dai, wannan kuma ya danganci wasu ƙasashe wanda mu ma ƙasar Najeriya muna cikinta.
Ya affecting din.
Ya yi affecting ɗinmu kwarai da gaske. To
Domin dole sai an tantance kama kafin a ba fara baka visa.
Yawwa, sannan ma aka rage yawan ba da wannan visa a rana.
yawan
Sannan kuma aka kaɗaita ta a kawai a wani time bai fi minti 30 ba ko minti 20, sai kuma 24 hours, sai kuma gobe. a zo Irin, yes, muke dan samun irin wannan canje-canjen da matsaloli da suke faruwa.
Sai kuma wani lokaci. So ranka daɗe, yaya wannan kamfani yake bin trend abubuwan zamani kamar digital booking, mutane in za su yi booking da kuma samun visa, da kuma da yadda kuke yadda tsarin ku yake bi, yaya kuke yi wajen wannan abubuwan? Ka san an samu changes da dama. To ya ku kuka ɗauki wannan abu?
Gaskiya ba za a bar mu a baya ba, duk abin da yake faruwa akan a koyarwa na zamani, duk abin da na zamani muna cikin, kuma mu ne ɗaya za mu ce ma muna cikin Kuma staff ɗin mu su ma they are well trained in suna following up duk any update ya zo, any change ya zo akan dai wani technologies ko wani abu ba kan system gaskiya.
A cikin kuma zamani Da yardar Allah. Domin suna samun ƙara sanin ilimi akan duka abubuwan digital abubuwan da suke zuwa.
Ba zan iya in ce yes. Ba alfahari ba ne, amma dai za mu iya mu ce muna daga cikin irin wanda ake tambaya.
Ku ne dai na gaba gaba.
Wanda ake, yawwa, mu ne gaba gaba. Duk wanda yake da ɗan issue haka, wani matsala haka, gaskiya yaran mu dai alhamdulillah suna kokari akan wannan abu, kuma suna yi, suna daidai abin da ake bukata dai suna abun nan.
Insha Allah. Menene ya sa kamfanin ka ya fita daban da sauran other kamfanonuwa?
Gaskiya farko abin da zan ce, mu'amala da customers Da kuma magana mai daɗi.
Mu'amala.
Dama customers abin da suke so mutum ya yi magana da shi kuma da alkawari, a yi alkawari a cika.
Very good. Masha Allah.
Yauwa, shine abin alkawarin. In mun karbi aikinka, muna da 100% za mu yi aikinka, za mu shigar da shi, za mu tsaya dandandan lokacin da ake samun visa.
A samun maka dama a samu maka dama ka samu wannan visa.
A samu samu. Yawwa, sai dai in dai ba a samu ba kuma mu sake trying the following day.
wani lokaci
To shine irin wannan abun.
Kamar yadda wannan success story ke ta zuwa daga bakinka, yaya BMA yake yi idan aka yi booking? Ko kuma shin booking ɗin da ticket yana tare da hotel ne ko kuwa har da transportation? So most of the time na san tunda an canjin abubuwa, amma dai masu kallo za su so a ce ka yi musu bayani dilla-dilla domin su fahimta.
A gaskiya tunda yanzu sabon tsarin ma da aka yi a Saudiya, ba za a yi ma visa sai da accommodation ɗinta, tare da hotel ɗinta, da mota za ta zo ta ɗauke ta.
Masha Allah. That's transport kenan.
Da transport.
Ta zirga-zirga da kana zuwa.
Transport, accommodation kuma Makka da Madina.
Masha
Wannan ana kiransa akwai standard visa kenan. Sannan akwai kuma based on request. Misali, mutum zai zo ya ce shi ga hotel ɗin da yake so, ko muna yin five star hotel.
Okay, yana da
Yawa, five star hotel ɗin nan shi ma treatment ɗinsa daban ake yi. Mutum zai zo ya yi requesting, ya ba da, muna da hotels ɗin mu na five star, a bashi, a yi masa booking ɗinsa a yi. So in term of airlines, sannan mu a matsayin mu, mu ne preferred travel agency na Saudi Airline a Nigeria gaba ɗayanta.
Masha Allah, gabaki ɗaya.
Gabaki Mu ne preferred travel agency, ana kiransu PTA.
Ku kaɗai ne number one. Masha. PTA.
So yes, mu ne muke da damar yin wannan abun da Saudiya, duk abun da airline din yawa da booking.
Kuke buƙata,
To muna hada wannan sai ya zama cewar package din ya zama ticket da visa sa, visa kuma yana sanye da accommodation ɗinsa da transport ɗinsa.
Da kuma transport. Accommodation. Masha Allah.
Shine wannan ake kiransa package kenan na visa. To akwai wasu kuma suna ya danganta, amma muna dan ba da damar saboda yanayin ƙasar da yanayin kuma prices din da yanayin competitions din mutane tsakanin airlines din ma akwai. Yes, za mu iya mai convincing yadda yake muke, mu ne partners din na Saudiya.
Za ku dan samu sauƙi ko ya dai?
Muna yes, mu dan samu sauƙi, kuma price din mu ya dan yi sauƙi. Shine sometimes yake bambanta mu da dan Yes, sauran others da sauransu.
Da sauran others mutane.
Sannan da sauran airlines su ma, mutum in ya ce ba zai hau, to ba yadda za mu yi da shi.
Ba yadda za a yi gaskiya.
Dole customers shi abun da yake so.
Sai satisfy need kake so na customer.
ya ce Wani zai sam shi ba zai hau jirgin wane ba sai wani, sai wancan. To dole shi ma za mu iya, tunda muna da contact da airline, muna issuing ticket din, muna da abin nan din, muna da staff din mu, to dole a nemo masa abin da yake bukata.
Yadda na gaya maka, fatan mu dai shi customer in ya zo, abun da yake so Shi a bashi.
a bashi. Masu kallon mu, kun je da muke tattauna da shi wannan shugaban rukunin kamfani na BMA Traveling and Tours. A kun gani da yake bayanin cewa to fa su suna da standard, ma'ana standard ɗinsu su kaɗai suke da partnership da Saudi Airline, kuma duka bizan su yana zuwa tare da accommodation da kuma transport. Ranka daɗe, masu kallo fa suna jinjina da wannan kamfani. Ranka daɗe, wani extra services kuke da su idan mutane suka je Saudiya? Na san dole akwai abubuwan da bai zama lalle waɗansu kamfanin suna da su ba. Ma'ana wannan service da kuke shi ya bambanta tsakaninku da other companies.
Gaskiya ita kanta ƙasar Saudiya yanzu ta koma ba wai harkar umra kawai take ba, irin an koma umra and tourism.
And tourism.
Yes. So har ma irin su Turawa ma suna zuwa dai su ɗan abun nan. To a cikin wannan abubuwan services inda muke yi, kamar yanzu za ka iya cewa a Madina yadda ake wahalan samun shiga Rauda da sauransu, kuma kowa da yaje yana buƙatar ya shiga Rauda.
A dole kam.
Tunda aljanna ce a ciki, ƙaramar aljanna a duniya.
Gaskiya.
Saboda haka muna ƙoƙarin muna yin irin a yi booking ko a yi group booking, a sa mutane a yi musu duka su dan samu shiga Rauda ɗin nan su yi a natse, ba tare da wahala, ba tare da takura ba tare da an samu Congestion ba ko wani abu ba, za a yi musu in su tafi in dai group group yadda aka tafi.
ba tare da an sami wani congestion ko wani abu ba. To, in na fahimce ka, shi kamfanin BMA yana da damar da zai haɗa mahajjatansa ko kuma maniyyatansa, wana wanda ya musu booking zai iya musu booking domin su shiga cikin Rauda.
A shiga Rauda.
To kaga wannan ai sauƙi ne, kuma wannan zai sa ku, ko kuma in ce kuma wannan ya sa muku kun samu bambanci da sauran other company.
Ƙwarai kuwa. Da kuma zuwa wasu ziyara irin Wurare haka na tarihi.
wani guraren.
Akwai ai normal ziyarar inda ake zuwa, to akwai muna da wasu kuma wajaje wanda ba a zuwan su, kuma ana buƙatar a gane a je wajen su, a fahimce su, a gan su.
Ba a zuwan su. A fahimce su kuma a je Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma a cikin akwai a Makka ma akwai irin guraren da ake zuwa inda ake yin rigar Ka'aba, ita ce Kiswa kenan. Kiswa factory. Sannan inda ake buga ma Alkur'ani mai alfarma, shi ma za a je a gani yadda ake printing Qur'ani, irin dai wasu irin wajaje haka da ɗan sauransu, a ɗan dinga ɗan yawo da mutane bayan sun yi ibadar su.
Bayan sun gama ibadar.
Shi ma ai yana cikin yawa, shi ma ai yana cikin walwala da jin daɗin mutane, alhazanmu da maniyyata.
Gaskiya, To kun ji masu kallon mu, akwai extra services wanda suke yi. Ana iya booking, in kai booking da BMA Tour, to tabbas za su baka dama, za su yi muku booking inda za ku shiga cikin Rauda ba tare da ka zo ka rasa maya za a yi maka je ka shiga wannan guri ba. Akwai kuma some extra gurin da ake zuwa for tourism, wanda kamar da ya ce an inda ake riga inda ake ɗinka rigar Ka'aba da sauran others gurare wanda ya kamata a ce guraren tarihi ne, amma mahajjata waɗansu ba su san su ba, ko kuma ce maniyyata ba su san da gurin ba. To shi wannan kamfani na BMA yana ba da dama kuma yana booking da ku, kuma ya wannan ba karamar nasara ba ce a ciki. Bayan harkar umara da kuke na tafiye-tafiye da shi wannan BMA company yake da shi, a shin kuna da waɗansu other services da kuke na wannan kamfani?
Gaskiya ai mutum ba zai tsaya a wannan tunda aka ce ai travel, BMA Travel and Tours, ko kuma whatever travel and tours, yani kowane kamfani, in dai an fahimci wannan ma'anar, to ba wai zuwa kawai umra da haji ba, no, akwai ƙasashe daban-daban da ake taimakawa wajen neman visar su. Yanzu kamar musamman muna yin visar, zaka ce visar Dubai.
Dubai.
Eh, tunda ana dan samu wahalar ta dai, amma irin mun dan samu hanyar da za mu dan
za ku riƙa samu cikin sauƙi.
Ya, sannan kuma irin akwai yadda muka ambata ɗazu, akwai services in na student da admission.
Ok, ma'ana student na neman admission, za ku iya bin san hanyoyin da za ku bi ku samu masa admission.
Sannan Sannan ƙasashen Turai ma akwai, misali kamar yanzu Ingila, tunda muna da mun buɗe branch a can yanzu, akwai BMA.
UK. Ok, ma'ana kuna da branch kenan, kuna da office kenan a UK?
Mun buɗe a office Yes, mun buɗe office a cikin expanding ɗin da muka yi kenan.
Masha
Mun buɗe office a can, so akwai wanda muke dan taimaka musu su samu visa. Sannan wanda suke da visa ma za su je can, muna dan taimaka musu wajen samun musu masauki. To masaukin mu ba na Saudiya, ba na Makka da Madina kawai ba, hatta na Ingila da na Dubai, Duka za mu dan samu musu accommodation mai sauki wanda shi inda ya ce zai nema shi kadai zai dan samu ƙari a kan shi.
Na Ingila, Dubai. Cheapest. Zai ɗan sha wahala. Yawwa, eh.
Sannan kuma da mota da zirga-zirga a can ma a ƙasar, kamar yanzu mutum zai tafi ƙasar Turai, yana buƙatar in bai san ko ina ba zai sauka, yana buƙatar yana zuwa, tun da wahalar doguwar tafiya, to yana zuwa zai samu Wajensa inda zai sauka, zai nutsu, to zai samu kuma yadda zai yi communicating, mu dan yi masa providing dai inda irin wajajen da zai je dan ziyarce.
kusa kusa Da inda yake.
Dan abun nan kuma da service din, other service, hatta medical, in mutum yana so ya ga likita.
Yana da Harkar lafiya kenan.
Harkar lafiya.
Mutum zai ga likita, za ku nema masa wuri.
Misali. Ko a yanzu kamar Egypt ko Dubai din ma muna da asibitoci wanda muna communicating da su. A Cairo muna da asibitoci da likitoci wanda muke dan muna dan abun nan da su. To gaba ɗaya ɓangaren dai lafiya, ɓangaren mutum daban-daban dai, in kana son ka je ka ga likita, ka je ka ga lafiyar jikinka, shi ma za ka iya ka je a ɗan duba ka. To duk wannan abu muna ɗan taimakawa a wannan ɓangaren, insha Allah ta'ala.
To a masu kallo, kun ji dai, ba iyaka nan suka tsaya ba, suna iya samun muku biza zuwa, baya ga Saudiya da suke samun biza, suna iya yin biza da UK. Uwa uba ma a nan shi ƙasar London ɗin gaba ɗaya suna da office a nan gurin, suna iya sama maka accommodation, kuma suna iya sama wa ɗalibai wanda suke son su yi karatu a wannan ƙasashen Dubai, Cairo da sauransu. Kuma harkar lafiya ma nan ba tsayarin gurin ba. Masu kallo, na san suna da tambayoyi da dama inda wai shin BMA Travel and Tour tana da page ko kuma tana yin social media?
A ƙwarai da gaske. A wannan abun ba za mu iya mu ce, saboda muna dole sai an yi amfani da social media. Sannan muna da pages ɗinmu, especially za ka iya cewa muna da Instagram.
Instagram.
Yes, muna da Facebook.
Facebook.
Akwai TikTok.
Akwai TikTok.
Ya, sannan kuma duk za a iya a neme mu a wannan shafukan, za a iya a yi browse duk lokacin da ka shiga ka rubuta sunan BMA.
BMA Travel and Tour Limited.
BMA, yes, Ko abu ne yadda ake sa din, za ka iya ka gan mu a cikin, insha Allah.
Cikin daƙiƙa ɗaya, wani albishir za ka yi wa kwastomominka?
Kwastomomin mu muna dai ba su haƙuri farko, kuma su ma su yi mana haƙuri. Sannan kuma farin cikin su shine farin cikin mu.
Masha Allah.
نسعد بخدمتهم دائما وأبدا.
Masha Allah.
إن شاء الله customers they are always welcome and they have first priority.
Welcome. To duka duka dai anan muka zo ƙarshen wannan shiri na kasuwancin zamani. Sunana Balaraba Uba Abdullahi, ku kasance tare da ni. Na gode.